Kwankwaso ɗan jam'iyyar PDP ne a yanzu. Duk wanda ya ga press conference, abin da aka faɗa ya ce ƙofa a buɗe ita ke za a haɗe da Atiku, amma a meeting ɗin sun bar jam'iyya. Alhaji, ai Kwankwasiya ta tafi. Ina so in amfani da wannan dama in gaya matasa su daina yaudara ku. Kamar yadda suka yaudare ku za a samu appeal suka faɗi, haka ma a Supreme sun faɗi. Ba wani abu da suke, sun yarda sun koma jam'iyyar PDP. Matasan nan da suke cewa za su kai kansu, wallahi ƙarya suke yi. Domin yau idan aka ce Kwankwaso zai je makabarta, ba wanda zai je tare da shi. Ko ɗan da ya haifa ba zai bi shi ba. I am ready to die. To ka mutu akan wa?
Ba tsananin soyayya ba ce?
Soyayyar banza, alaji. Ka so babanka mana. An je an buge mai gidaje, an cucas, an yi komai.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Gyara gari Za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan, ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai. Muna kuma godiya ga jagoranmu, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya, tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam. Muna kuma miƙa godiya ga shugabancin jam'iyya a ƙarƙashin jagorancin ita jam'iyya ta jihar Kano, Alhaji Abdullahi Abbas, ɗan sarki jikan sarki, da dukkanin shugabannin jam'iyya tun daga jiha zuwa ƙananan hukumomi, da ma masoya da magoya baya, da ma waɗanda ba jam'iyya suke ciki ba amma masoya wannan tafiya tamu, musamman wajen addu'o'i da ake ta gudanarwa tun da wannan abu ya faru. Akalla a ƙasar yau wata 5 kenan da rantsar da shi gwamna mai barin gado, Abba Kabir Yusuf, wanda mu muka ci gaba da yin addu'o'i bayan mun tafi kotu, wanda akalla ƙasar yanzu mun shafe wata 7 wanda muke ta wannan gwagwarmaya, wanda mun sha bayani a baya tun daga kotun farko zuwa ta biyu da ta uku da za a je tsananinta wata 10. To yanzu an yi akalla wata 7, za a shiga na takwas, wanda ko muna sa ran a na tara muke sa rai in Allah ya yarda komai zai zo ƙarshe kuma buƙatar mu za ta biya, za a rantsar da Gawuna da Garo. To a madadin su waɗanda ake wannan fafutuka, wanda Allah ya ba dama a matsayin waɗanda aka zaɓa a matsayin gwamnan jihar Kano, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, da mataimakinsa Murtala Sule Garo, muna daɗa taya su murna a madadina da dukkanin waɗanda muke mu'amalar siyasa da masoya, kuma da dukkanin kowa da kowa. Muna fata Allah ya sa wannan abu da ya faru ya tabbata a na uku, kuma a rantsar da su domin a zo a ci gaba da aiwatar da manya-manyan ayyuka da kuma dawo da zaman lafiya da sauran al'amura a faɗin wannan jiha tamu mai albarka. Kamar inda ka yi tambaya, na yi fira da ku kafin a yanke hukunci na ita kotu ta appeal, wanda na faɗa na ce in Allah ya yarda appeal za mu yi nasara. Har ma na faɗa musu taken da 'yan Kwankwasiya suka fi gamsuwa da shi, da ka gan shi ka ce zum, zai faɗi, zai suma, zai ɗumauce, zai shiga wani yanayi mara daɗi, saboda su ba Allah ne a gabansu ba. Tunaninsu gani suke jagoransu na Kwankwaso shine komai, shi ya isa, ba sa jin maganarsa. Wanda kaɗan daga ciki ma muna taya musu addu'a da fata na nema da suke su kauce hanya su fita daga addinin Musulunci, domin wannan harka tamu ba gaba ba ce, ba rigima ba ce, demokaradiyya ce. Kuma a kullum abin da suke ikirari cewar Abba ya ci zaɓe, mu kuma abin da muke faɗa, Abba bai ci zaɓe ba, ɓarayi ne na kuri'a. An saci kuri'a, wadda lokacin da wannan zaɓe izo mun ga cewar ba daidai aka yi ba. Al'ummar jihar Kano sun fito sun zaɓi jam'iyyar APC, Gawuna da Garo, a dukkanin zaɓuɓɓuka suka zuba kuri'a ta sata, wadda muka ce ba mu yarda da ita ba, wadda kuma da aka tafi kotu aka je aka bincika aka tabbatar da wannan kuri'a. Kuma kaɗan daga cikin ko mafi yawa daga cikin ƙananan hukumomi muka je, sauran ma ba a je ba. Kaga duk ɗan Kwankwasiya Wanda ike daga kan jagora shi Sanata Rabiu Kwankwaso zuwa ɗan ƙanƙane wanda yake bai san ma me ike yi ba, kullum idan suka zo sai su ce wai ai an zaɓi Abba. To wannan kuskure da takaici da ban haushi, ku ɗebi kuri'a ku zuba ta sata, kotu ta tabbatar da ita, aje a tabbatar da abin da kotu ta yi, a ɗebe wannan kuri'a, kuma Gawuna da Garo su ci zaɓe, kuma ku dawo kuna cewa wai ana ƙwace muku mandate ɗinku, za ku yi zanga-zanga, kuna ziga matasa a kashe wane, a je gidan wane, a ƙona gidan wane. To ni abin da yake ɗaure min kai shine wayannan matasa da kuke ziga a je gidan wane, idan ka tafi gidan Musa ka zo ka ƙona gidan Musa, Sanata Rabiu ba shi da gida? Garba yana da gida, ƙanansa ne, kuma shi ma a Nasara yake wajen Abbas Road. Shikenan idan ka ƙona gidan Musa, ni ba da yan uwa da za su tafi can gidan su ƙona na Garba? Mutane suna kuskure. Duk abin da kake tunanin za ka yi wani, kai ma fa kana da shi. Idan ɗan Kwankwasiya zai zo yana jin haushi akan Abba, Abba ba shi da yan uwa? Gwamnan Kano ne. Idan magoya bayan mu suka taso suka ce bari su tafi gidan Abba, mahaifiyarsa tana nan da rai, yan uwansa suna nan da rai, sai aka ce za a je can gidan a ƙone. To su mu da aka yi namu, idan wayannan matasa suka tafi suka je suka yi wannan, ya zaka ce? Wannan ba siyasa ba ce ko ba demokradiyya ba ce, kuma an saka matasa a cikin wani hali mara daɗi. To amma dai abin da nake so in ja hankali kuma in daɗa gaya wa magoya bayan ita Kwankwasiya cewar su riƙa bin wannan abu a hankali. An riga an cuce su, an sa su sun zuba kuri'a wadda ba ta gaskiya ba, ta sata. An kuma zo mun kai ƙara kotu, kotu ta tabbatar mana, kotu ta tabbatar mu muka ci zaɓe, mu aka zaɓa, hakkinmu ne, hakkin Gawuna da Gawuna ne da Garo, su aka zaɓa. To kaga babu wanda zai buga ƙirji ya ce ai wannan kuri'a watan tasu ce. To lokacin da ka je ita kotu ta tribunal, a kullum mu da muka gano wannan kuri'a ta sata, muka zo muka kawo ƙorafi a kanta, sai muka sake gano wani laifi, wanda shi laifin da muka gano, shi Abba Gida Gida ko dukkaninsu ma mafi yawancinsu, kamar inda na faɗa, wanda suka yi takara, dama kowa ya san a jam'iyyar PDP suke. A ƙarshe wani tudu wani gangare suka lalata ta, suka ɗauko sabuwar jam'iyya. To inda aka ɗauko wannan sabuwar jam'iyya, a wannan lokaci Kwankwaso ne kawai ya shiga, sauran umarni aka bayar daga baki. Ba a je an bi ƙa'ida ta hukumar zaɓe ba wanda za a ce duk wanda zai yi takara sai ya zama ɗan jam'iyya. To su tasu suna jam'iyyar PDP. Yanzu idan ka je kundin da aka bayar na jam'iyyar PDP, za ka ga sunan Sanata Rabiu Kwankwaso da na Abba Gida Gida da duk ɗan jam'iyyar PDP suna cikin jam'iyyar PDP. Wannan sabuwa sai Allah ya makantar da su, sai ya zama cewar kafin a yi primary election, bisa ita doka ta tsarin mulki cewar babu yadda za a yi ka zama ma ɗan jam'iyya tun da ba mu da independent. A wannan gaban ma nake so in daɗa amfani da wata dama. Lokacin da muka yi fira da ku ta ƙarshe, na kawo wani misali wanda an ja ma hankali na a wannan lokaci. Akwai Nasiru Aliyu Koki, yana duk wanda ya fahimce ni ca nai ai ba a yin ƙuri'a Abba ta zama ba ta da amfani, domin ya fito ne kamar a matsayin independent. Na faɗi wani ɗan kasuwa wanda ni burina da fata na nuna mutanen Kano shi na tsayawa a jam'iyya a matsayin independent, amma ba za a yi irga wannan kuri'a ba domin babu wannan a cikin tsarin mulki. To irin wannan ne. So duk wanda ya ji wani abu yana ganin ko dan an faɗi sunansa ne, ko da a mutum mai iyali a gidansa akwai wanda yake wata jam'iyyar daban, wani ina namu, wasu suna tasu, ni ba da wannan manufa na faɗa ba, domin addu'a ne masa na ce Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. To kuri'a Abba Gida Gida ba ta da amfani, ta zama zero board, kuma appeal ce ta tabbatar da ita. In an je Supreme Court, ba ma ɗan jam'iyya ba ne, kuma kuri'ar sama da izuba wadda aka ɗauke ɗin 800 da wani abu wadda muka kada shi, to ita ma ba ta da amfani, ta zama zero, babu ko ɗaya. To mutanen da aka yi wannan abun hankalinsu ya tashi, tunda sun riga sun saba da sata kuri'a. Aka zo aka tabbatar da wannan hukunci, sun ɗauka cewar a wannan rana su za a tabbatar. An musu ƙarya, an ce an gama da alƙalai.
Sun fito ƙarar a gidan yaɗa labarai sun ce a ɗebe lalitar gwamnatin Kano. Suka fito suka bujiro da ayyuka, aka yi duk abin da aka ɗiba a kwali, aka saka wannan kore a badala ake cewa da ita, aka tafi da ita niki-niki, aka riƙa bibiyan mutanen nan. Wannan ya bi, tsohon alkali ya bi, haka mutane daban-daban, tsohon minista na shari'a ya bi, haka aka yi ta bibiya, aka je aka yi ƙoƙari, aka ce da su an gama wannan zaɓe na ako, kuma abin da za a yanke na appeal an sake basu. To Allah baya kuskure, kai ta yin abubuwanka, baya son zalunci ko ba wanda yake son mai zalunci. Abin da yasa nake da ƙarfin gwiwa nake fitowa kullum nake magana a kafa yaɗa labarai, idan da mu muka zo muka zuba masa ƙuri'a ta coge ta zalunci, wallahi ba zan ci gaba da yin magana ba. Amma su ne suka zalunce mu tun daga farko. Mun ci zaɓe suka zuma mana ƙuri'a ta bogi, kuma wanda ya kawo ƙuri'an nan muna nan ma muna ƙoƙari. Ita tsari na ita shari'a ta zaɓe, kada mutane su ɗauka kawai daga an yi zaɓe wani ya ɗebo ƙuri'a ta bogi an sato an zuba mana ita, mun je an tattace an tabbatar da gaskiya. To akwai abin da muka tsara, za a kai ƙara mu ga shin waye ma ya ɗauko wannan ƙuri'ar, shi ma ya zo i fuskanci hukunci. Kamar abubuwan da muke bi ne, kamar yanzu ai kaga mun kai ƙara, ko ni da na kai ƙara, mafi yawancin ƙararrakin da muka kai wani bai bi tsari kamar wanda muka yi takara da shi, ai kaga bai bar aiki ba. Akwai ƙa'ida, akwai abubuwa da ake bi. To duk irin waɗannan, ko da an yi shari'a an gama, kai kuma kana da damar da zaka je ka kai ƙara wajen 'yan sanda a bincika wannan laifi da aka yi wanda kotu ta tabbatar ta farko, ai hukunci a kan mutumin, saboda gaba kada mu 'yan siyasa kawai muna zaɓe wani kawai ɗan ganin dama ina aikinsa, saboda an raina mu, an maida mu ba mu san me ake ba, a ɗauko mutane ba bisa ka'ida ba ka sa su a takara. To irin wannan muna da damar duk za mu zo mu bi wannan irin shari'a, mu bi ta kuma a tabbatar da wannan laifi da aka yi a kotu. Ba bari za mu yi ba.
A wani lokaci kenan?
Da gaggawa za mu shigar da ƙara a kotu, dama mun shigar.
Akwai wanda kuke zargi?
Kwarai kuwa, duk wanda i bar aiki ba bisa ka'ida ba, ko wanda ya je ya karɓo wannan kuri'a, tun da mun samu labari muna zargi, za mu zo za mu bincika, za mu kai ƙara a gama ya aka yi ɗauko wannan kuri'a aka zo aka zuba mana ita, ta ina ta biyo, a ɗauki hukunci kuma na criminal offense, watan wanda ake cewa kayi laifi. Wannan kuma da yi wasa da biyan buƙata, kana aikin gwamnati sannan kuma ka tafi ka zo ka tsaya takara ba bisa ka'ida ba, to kada a ɗauka cewa daga iya nan Musa Ilyasu Kwankwaso ya tsaya. Mu muna so ne mu koya wa 'yan siyasan mu hankali, kada a raina hankalin mutane nan gaba kawai daga an yi siyasa an gama ka cuci mutane kuma baka bi ka'ida ba, ka je ka yi cuwa-cuwa an baka da kuɗi a can, to rigima ta ƙare. To za mu dawo kuma mu shigar da kes sabo fil wanda za 'yan sanda za su bincika wannan laifin, kotu ta tabbatar. Idan ta tabbatar, to kuma a jama'a da na jihar Kano da na Najeriya zai zama wani watan izina. Nan gaba babu wani wanda zai zo kawai ina abin da ya ga dama kawai zo ya tsaya zaɓe komai gatansa.
To amma ta nake kai an riga an gama da kujerar ka tun da kotun ƙarshe.
Ai shine nake faɗa maka, kotun ƙarshe.
Doka ta bada dama ka ƙara komawa wani?
Wannan ba doka, ai ni kuma ra'ayina ne, hujja ta ce an zalunci al'ummar constituency ɗina. Zan bi kuma haki na wanda ike na criminal, watan na laifi, ba kuma wanda ya haɗa ni ya isa ya hana ni a wannan. Normal kotu zan je, kuma ba kafin ka je kotun sai ka kai wa 'yan sanda. 'Yan sanda in suka yi bincike a tura kotu, kotu kuma ta zo ta duba da abubuwan da muka bayar da sauran abubuwan da muka zo da shi. To irin waɗannan abubuwan muke ƙoƙari mu sanar, ya zama izina, mutane su san cewar kar su ɗauka wai dan an gama da kes irin wannan mun bari. Musa Ilyasu Kwankwaso bai bari ba, kuma za mu yi ne don mu kwato 'yancin al'umma. To irin waɗannan abubuwan su suka faru. To abin da ya ɗaure min kai, tunda sun saci waccan ƙuri'a sun zo sun yi amfani da ita, kuma ga abin da ya faru. To abin takaici da ban haushi shine wanda idaman wai a tribunal sun yi yunkuri ba su samu biyan buƙata ba, sai suka tafi appeal court. A nan ma sun da sun saba sata, wai sai suka samu irin ma'aikata amma ɗan rubuta musu kuskure a ce an yi kuskure. Lokacin da aka faɗi wannan kuskure, za a ga mutane hankalinmu ya ta hankalin magoya baya ya tashi. Amma tun da na san cewar mutanen nan sun kware a sata, sun kware a zuwa a kawo rudu, hankalinsu ya tashi, sun san tafiya za su yi, to wata 'yar gaba suke nema, tunda sun gaya wa magoya bayansu cewar an gama komai, An tabbatar musu cewa su za a ba a appeal. Wannan ita ta sa lokacin da aka yanke hukunci ran Juma'a ƙarfe 11, tunda sun yi wa mutane ƙarya cewar za a kori ƙara, hankali ya tashi. Daga inda wannan abu ya faru gaba ɗaya, da kwamishinoni da advisor da 'yan jagaliya da 'yan baki da kunu da 'yan baki da tasono da 'yan baki da kurji da kirci da hanci da tasono, wayanda 'yan sama da ƙasa ne, 'yan a faɗi wancan ne, wane ya ce, wane ya ce, sai suka tafi Abuja. Suka je ma aka buga musu tear gas, suna so za su tafi ko za su shiga kotu. Ana fitowa tun daga gurin suka fashe da kuka saboda ba su yarda da Allah ba. Aka bi gwamna ri yana gidan gwamnati yana jira ya ji an ce wannan abu ya tabbata, sai aka ga ba shi ba ne. Aka faɗi aka fashe sai kuka. Gwamna ya fashe da kuka kamar irin nan abun nan wani watan karin magana a ce menene, sha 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 idan kaga sakare mu taho tare. Sai in fashe da kuka, na kusa da ni ma sai ƙara sai i fashe. Akwai wata karin magana da ake da shi gwamna ya haka, sai saura kuma sai ihu, sai wancan ihu, nan take mutum huɗu suka faɗi suka suma. To wannan duk rashin tawakkali ne. Abin da ya kamata ka yi da ka san da wani abu ya same ka na rashin jin daɗi, duk inda ka mai al'amuranka ga Allah, kanu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk inda kai wannan ka koma ga Allah, sai Allah ya ɗauke maka komai.
To amma kuskure.
Irinsa na yi, irinsa na yi, irinsa na yi, duk da na san ina da gaskiya, na kuma yadda za a tabbatar min da gaskiya ta domin na samu. Amma da aka samu saɓani na koma ga Allah, sai na bawa Allah. Amma saboda kuskure da ganganci irin na ɗan Kwankwasiya da rashin ta ido da training irin na Kwankwaso, wanda ya lalata watan matasa, wanda ya saka su a cikin tsari mara daɗi, kuma su kullum abin da suke nuna musu cewa za su taimake su. Amma da suka ga cewa wannan abu ya faru, suka ga cewa lalle an tafi, shine sai suka bar wannan kuka suka tashi. Kashe gari suka tafi gidan Madugu, suka ce to ranka ya daɗe fa ya za a yi? Ya ce to gaskiya fa mun riga mun tafi. Menene shawara? Shawarar da suka yi shine guda uku ko huɗu. Ta farko, sun yadda cewar jam'iyyarsu ta NNPP akwai matsala, ba su bi zaɓe bisa ƙa'ida ba, za su rushe ta, za su koma PDP. Suka kirawo shugabannin jam'iyyar NNPP na ƙasa, suka yi press conference, suka yadda, suka ce a haɗe da Atiku. Kwankwaso yanzu ya fita daga jam'iyyar NNPP.
Da yaushe kenan?
Duk tun yau kwana 4 sun fita.
Daga cikin jam'iyyar?
Ya koma PDP. Sun yadda yanzu an gama magana, Kwankwaso ɗan jam'iyyar PDP ne a yanzu.
Kar ka taka doka.
Ni nake gaya maka, babu wata doka. Duk wanda ya ga press conference, abin da aka faɗa, ya ce ƙofa a buɗe ita ke, za a haɗe da Atiku. Amma a meeting ɗin sun bar jam'iyya.
Magana suke.
Abin da suka yi, suka faɗa aka yadda musu, sun kira Atiku jagoran jam'iyya da PDP. Abin da suke buƙata shine dama an musu laifi, shugabancin Sagagi za a dawo musu da shi na jam'iyyar PDP. Dama kun san a nan aka yi ta rigima, suka lalata ta, suka zo suka yi abin da suka yi da shi Kwankwaso da Tinubu. Suka ce to za su koma jam'iyyar PDP. Dalilinsu na koma shine za su fito da sabon yaƙi na rigima da Tinubu da Kashin Shatima. Idan wannan rigima ta haɗu, aka yi ƙarfi, aka ga cewa za a iya sa baki, to sai Tinubu ya kirawo, sai a ce to yaya za a yi? Sai su haɗu condition, su ce da Allah kafin Supreme Court a gaya za a daidaita. Su ma sun yarda, PDP ma za su iya bari su dawo jam'iyyar APC. To duk irin waɗannan meeting ɗin an yarda da wannan. Yanzu maganan nan da nake, ni a Musa Ilyasu Kwankwaso da Kwankwaso da Abba Gida Gida da wayannan wayanda ba san me suke ba, suna wahalar da kansu, su 'yan kwandon gwari ne, sun koma PDP.
To amma an ce ku ne ma fa kuke zabarin su Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso su shigo cikin
Na ai lokacin da aka yi zabarinsa ya tafi ya je aka zauna da Tinubu a Paris, ai shi ya karya alkawari. An kirawo ka, an mutunta ka, an ce ka zo za a taimake ka a baka minista. Abin da ka yi an riga an gama, an sallame ka, duk abin da ka yi an biya, amma ka zo za a baka mukami, har ma aka ce za a iya ɗan kara ma da wa'yansu. Amma a ƙarshe da aka zo za a yi wannan tsari, aka ce ya kawo CV, ya samu dama ya je wajen Tinubu suka tantauna, sai ya fara tunanin cewar a to ai shi fa yana ganin cewa tunda akwai Ganduje, kada Ganduje ya zama minista. Kuma abin takaici, sai yake gaya wa Tinubu ya zo ya yanka filaye a Kano, ya yi yanka kasuwa, ya yi kaza, ya yi kaza.
Ya manta cewar Tinubu ya zo Kano, mai girma gwamna da mu mun zagaya da shi, mun nuna masa me ake yi a Triumph, wanne tsari aka yi, mun ɗauke shi mun kai shi Rimi, ya ga inda wannan kasuwa take. Duk wayannan abubuwan ya zo ya yi masa bayani, amma saboda bai sani ba, shi kuma Tinubu yana da gogewa ta in waye masoyinsa. Lokacin da shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗauko Tinubu, duk bala'i na jam'iyyar APC ɓangaren Janar Muhammadu Buhari, babu irin abin da ba a yi masa ba. Ya haɗu da baƙin jini, duk wani abin da ya shafi Kano ba za a bamu ba, amma bai taɓa cewa da mu mu fito mai zagi mai yaƙi mu zaɓi Buhari ba. Sai da ta je ƙarshe sanda ya fito ya faɗa ya ce habu na habu. Shi kuma abin da yake nufi shine ya za ka tara mutane kuma ka fasa mutanen, kamar inda Kwankwaso yake.
Ita ce fasara habu.
Ita ce fasara habu na habu. Aka ɗauki wannan abu, aka ɗauke shi aka kai wa Muhammadu Buhari. A lokacin akwai wani tsohon minista, su ne 'yan lele da sauran mutane. Aka ɗago mana sojoji, aka kawo mana hukumar zaɓe, a shugaban hukumar zaɓe, aka illatar da mu, aka sa sojoji muna ganin sun zo don su kare zaɓe, suka goya wa jam'iyyar NNPP goyon baya, aka ɗebo wannan kuri'a, aka zo aka zuba, suka yi abin da suka ga dama. To Allah baya kuskure, Allah ya taimake su. Bayan an yi an rantsar, suka ci gaba da wulaƙanta mutane, suka rugu-rugu da Kano, suka tafi masallacin Idi suka yi ta'adi, aka lalata dukiyar mutane. Sai Allah ya taimake mu, wayanda suka ɗauki kuɗi suka basu, da wayanda suke zagayawa ana ihu ana Kwankwaso dawo dawo, da wayanda suke zagaya matasan da ake ɗauka, sai aka rushe dukiyar iyayensu. Suna koma gida, mutum ya je ya kwanta gida, sai a ga babansa ya faɗi yif ba lafiya. Me ya faru? Ai kayan Idi an ɗebe. Matasan nan suka ɗiba watan gininnika suka riƙa rufe mutane. Dama idan kai irin wannan watan kulumbotar wanda ake cewa camfi yake ko tsafi, ban san inda ake kiransa ba, shi za ka samu biyan buƙata. Amma kuma zai gaya maka mutane nawa ne za a sha jini, zai ce yana son jinin ɗan adam. To wannan rusau da suka yi, shi yasa ne magana na ce zan rushe tukunya. Kaga ai tunda sun san na san me nake, na ɗauko tukunyar ina tunanin an ce an cire ta. To wannan rusau ɗin da ake yi sun yi ne da gaba biyu. Idan aka rushe gini aka ɗeba kaya, matasa suka ji daɗi, to sai su zo kango kuma sai kifa da su. Yanzu mutanen da suka mutu da kasan da gwamnatin Abba Gida Gida ta zo, daga kan Daula zuwa filin sukuwa zuwa wannan gurin masallacin Idi, ba san adadin mutanen da jinin da aka sha ba. Abin da suka nema ma sai da suka samu oba. Ina Allah zai bar wa'annan mutane?
Amma Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, mu koma kan waccan takarda da take yawo ta hukuncin appeal ɗin can.
Appeal aina?
Ce batu ne na zargin cewar wannan abin da ya fito shine sakamakon hukuncin shari'ar Kano na gaskiya. Amma kuka je kuka yi wacce kuka yi sakamakon zargin kuna da sama a siyasance kuka kullo musu wannan.
To ni dai abin da nake faɗa shine, kullum idan za ka faɗi magana, gaya magoya bayan ka abin da zai ji ƙarfi. Yanzu su Kwankwaso sun faɗa sun ce wannan takarda hukuncinsu ne. A ƙarshe kuma ita kotun da ta yanke hukunci ta ce sata aka yi, kuma su muke zargi sun sata wannan yaro ɗin da aka buga, an kuma gyara. Gaya mun kuma wanne ne mai waye mai hankali tsakanin mu da su? Ko ka ji na yi magana akan wannan?
To amma sun ɗauke ta sun tafi Supreme Court da takardar fa.
Ai jiran su muke su je Supreme Court ɗin. In sun je ma, in ba a yi sa'a ba, sai a ɗaure su za a yi.
Ɗauri kuma?
Ƙwarai kuwa. Baka san a Supreme Court ana ɗauri ba?
Daga tafiya neman haƙƙi?
Ƙwarai kuwa, ai laifi kai. Ai ita ce wa'annan abubuwan da muke bi. Allah ya kai su kai Supreme Court ɗin, ka ga abin da zai faru.
To amma suna ba da misali da wasu jihohin, sun ce ya taɓa faruwa irin haka, ba a samu nasara a kotun farko wadda ta biyu, amma Supreme Court ta ba su.
To wannan Supreme Court ɗin da ta ba su, me ya faru? Sai ka faɗa min jiha guda ɗaya wadda aka irin wannan.
Akwai Rivers a ciki.
Wace Rivers? Me aka yi a Rivers ɗin? Me aka yi a ta farko? Me aka yi a ta biyu? Idan kana tunanin wadda suke faɗa ta Osun suke faɗa Adeleke, shi ya samu, jam'iyyar mu ta APC ta samu a hukuncin ƙasa. Da aka zo appeal sai ta canza, sai Supreme ta tabbatar. Mu mun samu a ƙasa, mun samu a appeal, Supreme Court za mu samu. Bi ai tarin jayi ɗaya. Mu tun daga farko clear, ta biyu clear, ta uku clear. Ai ya riga an gama in Allah ya yarda.
Amma duk gaggawa ungozoma ai ta bari a yau, ku bari mana a je a kotu.
Sanda na faɗa ai mun yi fira da kai, na ce in Allah ya yarda za mu samu a appeal, ba mu samu ba. Kuma dan kai fata laifi ne? Wanda ma ba su san me suke ba sun ce za su ci, balantana mu da muka san me muke muna addu'a.
To amma yanzu ku da zarge-zargen da suke muku cewar saboda kuna da gwamnatin tarayya ta APC shi yasa kuke amfani da ƙarfin mulki Wajen juya akalar wato wannan hukuncin shari'ar da ake yi.
Ita ce kawai amsar da zan baka. Shi yasa Kwankwaso ya ce bari ya shiga PDP tunda akwai gwamnoni su taimaka mar. Amma dai na ji daɗi gwamnonin na PDP sun fito sun ce sun yarda da hukunce-hukuncen da aka yi, domin ba a kan kawai aka yi ba, an waɗan APC, an waɗan Labour, an waɗan PDP. Saboda haka mu a gurinmu hukuncin shari'a ya yi daidai, kuma abin da ake nema ba su samu biyan buƙata ba. Amma kar ka manta, ya kamata mutane fa su gane, dole fa mutanen nan su haukace. Sun tsara zaman shekara 8, an tsara daula ya buge gidan gwamnati, an fitar da sama da kuɗi biliyan 4 za a yi gyara. Ko nawa za a samu, ko me za a samu, amma dai biliyan 4. Gidan gwamnatin jihar Kano biliyan 2, na Abuja inda aka fashe da kuka bayan hukuncin kotun appeal biliyan 2. Sannan an fitar da biliyan 40, an fitar da kuɗaɗe, an ba da kwangila na buge da coge, an ɗebi watan tsofaffin bococi wanda tun lokacin da nake mulki aka yi su, duk ana biyan 'yan kwangila, ana kashi mu raba, duk mun san irin wa'annan. To ni abin da ike min takaici, tun da lokacin da Kwankwaso izo an nuna ai gwamnatinmu gwamnati ce ta wawura, ta barayi, ta ɗiban filaye. Kuma sun tafi ma'aikatar ƙasa sun ɗebi filaye guda 4,000 na al'umma inda ake AKK a Dawakin Kudu. Kwamishinan da kansa ya je wanda yi kato bara wanda suke cewa za su kashe alƙalai, wanda wannan muna jiran hukuma mu ga abin da za a yi a kansu, tunda neman su ake da su da wasu yamalawa na garinmu masu wake. To duk irin waɗannan abin da muka faɗa shine bai kamata a riƙa kai. Ni abin da ike min ciwo kullum ina faɗa, kai babban ɓeran dinka kuma ɗan ƙaramin ɓera sai ka zo ka ce za ka yi rigima da shi. Ana ɗauka ɓera in ya tarar da ɓera da babba da ƙarami sai ya bari ɗan wani abincin ma ya bari ɗan ƙarami ya ɗauka. Amma babban ɓera wanda na fito ne fira a gidan rediyon nan naku na kafar yaɗa labarai, na ce Sanata Rabiu Kwankwaso shekara 20 matsayinsa a aikin gwamnati assistant director, bai da miliyan 5 tasa. Amma daga shekara 20 zuwa yanzu da abin da ya zama, tun da kaɗan majalisar tarayya wanda ba a rantsa ba, deputy speaker, ya zama gwamna, e minista, EYA, irin wawurar da aka yi ta ɓeran dinkan da nake faɗa, irin manyan yanzu Alhaji bai san inda dukiyarsa take ba, ta nan Kano ko ta Abuja, kai ba ma tasa ba, ta 'yan uwansa. Kamar inda ake cewa za a zuwa kona gidajen mu, mu ba mu san gidajen 'yan uwansa ba da kannansa. A tafi mana, mu dama abin da muke buƙata a mutu halli man. Idan kana da ɗan uwa, kai kana ganin zaka zo kai naka, kai baka da ɗan uwa. So matasan mu, 'yan jam'iyyar mu, kada kawai kana social media kaga wani abu, wani ya zo ya yi posting, a tafi gidan Musa Ilyasu Kwankwaso a ƙone. Ai sai mun ga Musa, mun gamu da shi, mun ma raga-raga. Kai kuma kana da uba Sanata Rabiu Kwankwaso, shi ba za a yi ma raga-raga ba? Kana da Abba, ina da jami'an tsaro, ba za ka iya ba? Bai da 'yan uwa? Su duk wanda suke yin siyasa ba su da 'yan uwa, kawai akan 'yan APC za a tsaya a yi raga-raga. Kuma wannan bayanan da muke fitowa muna yi kafa ya labarai, Kwankwaso bai fito ina zagin mutane ba a rediyo, Abba Kabir bai fito ba ina zagin mutane a rediyo. Sanda aka zo aka satan mana kuri'a, aka zo aka amfani da bakin jinin da muka zo muka yi a gwamnatin Buhari a wannan lokaci, saboda wannan magana ta abu na abu, aka zo aka kawo mana sojoji, aka kawo mana shugaban hukumar zaɓe wanda baya tare da mu, ba mu sani ba, aka murɗe. Gashi ma bai kamata ba, kamata yi a ce an yi inconclusive, aka ce ba za a yi ba, aka bayyana. Duk mun rubuta. Me ba ni ba mun mana. Kai ma yanzu an zo an kawo masu soja ko dan me suke cewa APC yanzu ana goyon bayan mu a sama? Su duk sun manta goyon bayan da aka ba su. Ba saman ce ta ba su goyon bayan ba, aka cutar da mu, aka yi mana magudi. Kuma har yanzu wai dan Kwankwasiya saboda rashin ta ido zai zo kafar yaɗa labarai ice wai mandate na Abba, mandate da sata, ku saci ƙuri'a ku zuba mana wadda ba ta daidai ba, alƙali ya tabbatar da ita, sannan kuma zo a riƙa cewa mandate. An yaudari mutanen jihar Kano, an yaudari 'yan arewa, kuma gaskiya ta fito. Ko muna so mu ba ku saƙo, matasan nan da suke cewa za su kai kansu, wallahi ƙarya suke yi. Domin yau idan aka ce Kwankwaso zai je makabarta, ba wanda zai je tare da shi, ko ɗan da ya haifa ba zai bi shi ba. Iyakacin ka kai ihu, kai kuka, ana kai shi dawowa kawai za a yi, an gama magana. A gurin ma za a kama fira, ana kulli, ana Allah ji kanwa ne, an gama. Amma kawai matashi wai "I am ready to die", to ka mutu akan wa?
Ba tsananin soyayya ba ce.
Soyayyar banza, alaji. Ka so babanka mana. An je an buge mai gidaje, an cucas, an yi komai. To kada ma ku karkatar da ni tukuna. Ina so in ba da sako da 'yan Kwankwasiya cewar su fa sun riga sun tafi.
Kuma kamar inda muke faɗa a kullum, daga sanda aka ba da hukuncin appeal, sun fitar da kuɗi ya fi biliyan 20 zuwa 30. Zargi muke yi, amma wannan abun fa gaske ne, dan ni ina gani.
Ranar Juma'a da ta wuce zuwa yanzu yau kenan.
Kwarai kuwa, yanzu ma na ga ko aje an fitar da kuɗi sama da biliyan 10, amma ga sunan nakin abubuwan da aka fara yi, kuma duk mun san abun ƙarya ne, coge ne. Amma mun san irin wayannan mutane za su fara yawa Gawuna da Garo waya. To ku kiyaye, a nan badakala suka yi, mu kuma muna ba da umarni da bankuna da wayannan 'yan kwangila. Za fa mu zo mu duba mu ga me ya faru. Mu ba da gilli ba, ba da cin mutunci ba. Ka ba da wayannan kuɗaɗe, me aka yi don kai ƙoƙarin dawo da su? A cikin kuɗaɗen da aka fitar da su na kwana 2 zuwa 3, akwai naira biliyan 1 da miliyan 200. Wai akwai wani, akwai dai ku da kuke da a cikin gari kuke, an ce duk an gyara fitilun kan titi. Ni ko na san ƙarya ne, na zagaye titunan na ga ban ga komai ba. An fitar da biliyan 1 da miliyan 200. Wannan kwamati muna kallon ku, da gas ɗin da aka ɗiba muna kallon ku. Sannan akwai wata university wadda take a Ogun, Bell University, an ce an ba da miliyan 279. Za mu ga wa'annan ɗalibai aka kai Najeriya na miliyan 209. Za mu bi mu ga yawan ɗaliban. Abin kirki ne idan an yi, za mu bincika. Mu masu son al'umma al'umma ne. Shin kuɗin da aka bayar na su gama karatun ne baki ɗaya, ko ku an yi ba bakere? Sannan akwai wata university, Gideon, ita ma university ce a jihar Edo, ita ma an fitar da miliyan 320. Ita ma za mu yi bibiya mu ga ɗaliban, domin gaskiya ne wannan miliyan 320 tana nan. Sannan akwai ma'aikatar ita ilimi mai zurfi, inda suke ciwa-ciwar ɗalibai, wanda mun faɗa mun ce wa'annan mutane da aka ce an ɗauka mutum 1000, in dai ba su biya wa'annan kuɗaɗe ba, to muna sanar da iyayen yara su tanaji ragowar kuɗaɗensu, domin ƙarya suka yi suka ce sun ɗauki nauyi gaba ɗaya.
Wannan kalmar ba tana tsorata al'ummar
Ba zance ba ne, ba tsorata hukumar Kano ba ne. Kada ka zo wancan karan haka Kwankwaso ya yi, ya kwazantan su yi ciwa-ciwa, aka saka makarantu ba wasu na kirki ba. A ƙarshe aka bar Ganduje da biyan maƙudan kuɗi. Amma dukkanin mutanen Kano da 'yan Kwankwasiya ba wanda yake cewa Ganduje ya biya wa'annan kuɗin. Kwankwaso ya ba da 'yan kaɗan ya tura. To idan ba ku biya wannan kuɗin gaba ɗaya ba, to akwai matsala. To wannan ma'aikata an bata miliyan 683. Allah isa wannan kuɗin za su cika. Sannan akwai wani kamfani mai sunan Lipton ko Lipton Multiconcept, na san ko nawa yi, za mu fito da sunan mai kamfanin. An ba shi naira biliyan 1, shi ma za mu ga abin da zai yi da ita. Sannan akwai wani kamfanin shi ma sunansa ko YA ko mai tarwaɗa, to shi ma akwai biliyan 1 da miliyan 322. Su ma za mu yi bibiya mu ga me ya faru akan wayannan kuɗaɗe da aka fitar, domin mun san alaƙarsu da wayanda suke kan da kan ogan gwamnan na gaske da tamfurare ɗin, duk mun san alaƙarsu. Akwai wani ɓangare na saukar baƙi wanda ake cewa protocol ko menene na gidan gwamnati, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. An ce ma a jihun account, personal account ake sakawa. To tunda dai mu duk zargi muke, ko mun ga wayannan abubuwa sun fita, miliyan 636. Ita ma tunda an fashe da kuka a gidan gwamnati, abinci ya ƙi ciwuwa, to ma duba mu ga ina wannan kuɗi suka shiga. Sannan akwai wasu kuɗaɗe waɗannan masu muhimmanci, ko ni ina goyon bayan wannan. An ce an ware miliyan 500 za a ba manyan masu shari'a na jihar Kano, ma'aikatar shari'a miliyan 500. To ma'aikatar shari'a, wannan kuɗi ku ƙoƙari, tunda mun ga sun fita, a tabbatar an ba ku, kada kuma a karkatar da su. Wannan abu ne mai kyau saboda suna da buƙata. Sannan bayan wannan akwai kuɗi maƙudai biliyan 3 da aka yi transfer daga babban asusu aka dawo da su ɗan ƙaramin asusu, za a wawashe. Mu dai zargi muke, to za mu zuba ido su ma akan wayannan kuɗaɗe mu ga inda suke. To irin wayannan maƙudai kuɗaɗe da ake fitarwa, ga biliyan 24 an fito da ayyuka an kai majalisa, ga biliyan 10 ana so za a sake karɓar wani bashi da banki, wanda mun san Allah yadda abun ba zai yiwu ba har a zo a rantsar da Gawuna da Garo. Sannan ga biliyan 4 da aka tura a Central Bank, shi ma na bashi ne na banki. To duk irin waɗannan kuɗaɗe muna ƙoƙari mu ga cewar wannan abu bai yiwu ba, don kada a cutar da al'umma jihar Kano, a zo kuma a rasa inda za a yi. To ya kamata
Ana ko samu wannan alƙalamin misali da kuke cewa za su ci?
A yi majalisar dokoki ake tura, wadda na faɗa na ce an ba da biliyan 4 za a je bankin Fidelity.
Na wannan wanda kake lissafa misali.
Wayannan su sun sani wayanda suka karɓa, ko muna kuka muna jan hankalin su, ba hankali, mun san komai.
Abin da Idris yake faɗa, a ina aka samo labaran waɗannan kuɗaɗe da aka fitar?
A gidan rediyo kamar yadda kuke ɗauka, inda suka samu wannan takardar nan ta kotu wadda aka ce an yi kuskure, a nan muka samu. Ko su suna da hujjar da za su same ta ne?
Amma misali, me kuke so ku faɗa musu tunda kun
Abin da muke so su faɗa musu, so nake su taimaki 'yan Kwankwasiya. Wayannan yara da suke cewa za su kashe kansu, maimakon su kashe kansu su ba su kuɗaɗe, tun da su sun riga sun yi hani'an sun samu. Ni kawai ita ce rigima ta.
Aƙida ne su waɗannan.
Aƙidar banza, wa zai ci aƙida? A magana ake, su fa ba su da aƙida, sun riga sun samu abin da suka samu. Ku taimaki matasan nan, ku ba su abin da za ku ba su da gaggawa.
Amma yau an waye gari sun mayar da ma'aikata da kuka ɗauka a gwamnatin ta baya.
To ma'aikata da aka ɗauka, to ina kuɗinsu na wata 5? Ya kamata ce an haɗa har arrears. Wannan ma kuɗi ne wanda suka ɗauke na wata 5. Sai sun fito sun wa mutanen Kano, ina wayannan mutanen, kuɗinsu na wata 5 ina yake, me aka yi da kuɗin? Kuma wayanda suka ɗauka 'yan shara wanda suka ƙara a ciki suka coge kusan 3,000 ko 5,000. Mu ma idan mun zo za mu bincika kuma mu fito mu gaya mutanen Kano. Wayannan mutanen propaganda suke yi, kuma alhaki ne ya kama su. Kuma ni abin da nake suke bani haushi, ya kamata tunda sun san sun fita, tunda sun san cewar an gama ba za su dawo ba, su daina yaudaran magoya bayansu. Inda suka tafi ma yanzu suna ƙoƙari. Na ji labari da wani mutum da shi sanatan an je an samu wani gwamna, gwamnan ma ina jin namu ne, gwamnoni guda biyu ana roƙonsu. Wasu suna cewa a ga wani sanata daga can ɓangaren PDP, a je a ga Wike. Duk mun samu wannan labari. To muna jira mu gani su je su ga Wuken. Wike dai namu ne kuma mun sanar. Sannan akwai wani gwamna shi ma a nan ɓangaren yake, inda ake harkar Boko Haram nan dai ɓangaren wani gwamna ne. Ka san akwai gwamnonin irin su Yobe su ina ne, ɗaya daga ciki ban cewa na ba. To a ciki shi ma an je an samu wani a ciki ma wanda yake yin wayar ruɗe ya yi ina ranka ya daɗe, ranka ya daɗe sakatare Asabana ne, mun fa gama da wannan gwamnan na can area, komai zai mana daidai, akwai shugaban Supreme Court za a taimaka. To muna kallon ka, muna kallo kuma ma ana yin wa'azi, ya kamata a koma ga Allah. Duk wanda yake yin abu dan Allah bai kamata ya shiga harkar zalunci ba.
To amma Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, al'ummar jihar Kano ran da aka wannan hukuncin kun zaga kun gani, sun ce gari ya tsaya cak.
Na'am. Me Wane gari?
Yanzu ma gashi nan sun addu'o'i, za su zanga-zangar lumana.
Wane gari? Ka taɓa ganin ɗan Kwankwaso ya yi addu'a? Tun da suka fito suka yi addu'a suka zagi mutane, suka zagi su Kwankwaso, ka sake nan an yi addu'a? Sanda aka yi tawargazu suka wargaje, sai wannan limamin ya kalle su, ga Kwankwaso ga Abba, sai ya ce barayin gwamnati. Sai aka juya sai aka haska su Kwankwaso. A gwamnati suke. Musa ya sauka, Ganduje ya sauka, ba ma kan gwamnati. Ya ce barayin gwamnati, kyamara ya ta haska su. Tun da suka yi wannan abin ka sake jin sun addu'a? Yanzu ne za a yi addu'a? Kuma yanzu kai kana da gaskiya, wanda izo da niyyar addu'a ka same shi da fetur ina kona taya.
Fetur kuma?
Fetur ƙwarai kuwa, gashi nan a ƙofar na isa da 'yan sanda suka kore su.
Wasu fasatattun matasa ne.
Shine nake gaya maka, matasan mai addu'a ne zai ɗauko makami da fetur? Alhaji, ai Kwankwasiya ta tafi. Ina so in amfani da wannan dama in gaya matasa su daina yaudarar ku. Kamar yadda suka yaudare ku za a samu appeal suka faɗi, haka ma a Supreme sun faɗi. Ba wani abu da suke, sun yarda sun koma jam'iyyar PDP. Kar ku sake magana kayan gwari, sun ɗebe ku, sun sayar da ku, sun zuba ku a cikin akwatu. Ni maimakon ku tsaya ku riƙa cewa wai za ku mutu, to ku mutu akan wayannan shugabannin su ba ku kuɗaɗen da suka samu. Kowace ma'aikata na nan ana yi, za mu fito ɗaya bayan ɗaya mu faɗa abin da aka fito da shi wanda suke sallama kansu. Ku sallami matasa.
Kana cewa a sallame su, a gefe guda kuma kana cewa za ku bincike idan kuka zo.
Abin da nake faɗa, ai zuwa suka yi suka ce mu ne barayi muka yi sata, sai ga su da ka zuwa sun fi kowa sata, sun kwashe filaye. Yanzu 4,000 suka ƙwace na masu gona a Tamburawa, Dawakin Kudu Local Government, AKK 4,000 sun sace, sun ce wai za su duba. To duk wanda ya ɗauki wannan takarda ya ɗauki caka, za ta dawo. Yanzu kai da ka zo ka ce da mu mun ɗebi 'yan fulotai an yi kaza lokacin Ganduje, ka zo ka tara an ɗebi 'yan guda 1,000 ko biyu, kai ka ɗebi 4,000, waye babba a ɓarawan? So kaga babban babban ɓeran ɗinka su ne. Dan me kuma za ka zo ka faɗa ka ce an yi?
Idan kun yi nasara a kotun koli?
Wace nasara? Ai nasara ma mun yi.
Za ku yi da ayyukan da suka ɗauko?
Abin da suka ɗauko za a duba mai kyau a yi, wanda kuma ba shi da kyau a kira ɗan kwangila a gaya ma gaskiya, me ka bayar, ya kuka tsara, a ɗaibi sauran kuɗaɗen. Yanzu in ban da rashin basira irin ta ido, ka ce wai za ka yi gadoji a cikin gari guda uku, ba gara ka tafi ka je ka hanya ka gyara hanyar Madobi ba?
Amma cunkoson da yake guraren ai Musa Ilyas za ka.
Cunkoson banza, gashi in ka je garin mu sai kai kuka. Dan Kwankwasa ya daina zuwa saboda ba shi da kowa a can yanzu dai sai ƙananan yan uwa. Ai ba daidai bane. Ya kamata in dai suna ƙaunan mu, Abba ina ƙaunan mu, Ko Kwankwaso bai gaya ma ba, ya tafi wannan gari ya je ya gyara mana wannan hanya daga Sabon Titi zuwa garin Kwankwaso. Ganduje ai yayi, ba can aka haife shi ba. Duk gwamnonin da suka yi sun yi. Kwamishina kawai nake na nema alfarma akai. Gaga da Kubaraci inda ya yaudar 'yan Kubaraci. Ina 'yan Kwankwasiya? Ya kamata ku fito 'yan Kubaraci. Har yanzu ban ga Abba Gida Gida je muku aikin ba. Kuna ta wahalar da mutane, an ce da ku mayaudari ne, mucuci ne. Mun zo za mu yi muku aiki, ga kuɗin kawai bayarwa za a yi, amma yana zuwa Abba ya ce ka a biya, Kwankwaso ya ce ka aiwa 'yan Kubaraci gada. Amma ranar zaɓe ku riƙa wahalar da kan kuna fitowa ana zaɓe.
Shi da kansa Kwankwaso?
Kwarai kuwa, shi ne ya isa yi wani abu ne a Kano ma, isa yi wani abu, balantana local government ɗinmu ta Madobi. Ya isa yi wani aiki? 'Yan Madobin ma da suka je, wani ma sai da ya so ya gabza man mari.
Akan me?
Akan ya kawo man magana aikin garin.
Wai amma Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, kana da labarin tagomashin da ita gwamnatin Kano yanzu za ta yi wa 'yan fansho da suka ce sun musu gata?
'Yan fansho ai kuɗinmu ne na local government wanda aka tara, aka ɗauka, aka bayar. Ai na faɗa tun wancan firar da na yi, kusan biliyan 3 aka ɗauka daga local government. Kuma dama wannan kuɗinsu ne, ba kuɗin gwamnati ba ne. Tagomashin me? Tun yaushe suka faɗa ma za su yi tagomashin? Sai da suka ga yanzu za su faɗi suka bayar. Da yaudara suka yi niyya, yanzu ne suka yadda za a bayar. Da kasan da suka ce sun biya mutum 5,000, ni na gan shi da kaina gwamnan a Tahir yana cewa za mu biya mutum 5,000. Yau wata ɗaya shiru. Sai da suka faɗi suka gama kuka suka ce ina magana 'yan fanshan nan, kada mai ga matsala.
Ca nake sai an tattara bayanai.
Ta bayanan banza, dama ba tattara ba, suka fito suka faɗa za su ba mutum dubu biyar.
Ana Makara da aikin alkhairi ne misali.
Me yasa in ka faɗe shi baka shirya ba ka ce za ka yi yaudaras? Yanzu sun riga sun tafi sun gama, Kwankwasiya ta ƙare ta tafi. Duk wata rigima da za su kunno, mu kama wani mu buge, mu kama wani, a to wai bai da yan uwa? Kai idan ka ce za ka je ka daki wani ko ka daki, kai baka da uba? Kai ba san gidan babanka ba? Dan kurin yanzu kowa ya zama dan jarida, sai ka kasa a social media. Ai eh mu assalamu alaikum, waye mu yan wannan group, masala ita ce aje ka, to ku kama uwa ku mana.
To amma Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso.
Na'am.
Supreme Court ɗin nan fa kotun koli ce, an ce manyan lauyoyi da ƙwararru ake wannan gaban ku baya faɗuwa wata il ku tsaya tukunna ku bi a hankali ku jira ku ga abin da zai faru.
Duk mai gaskiya idan ya ci na farko, ya ci na biyu, na uku ma zai ci. Mu da muka yadda da alƙali ne fa yi hukunci na appeal, suka tafi suna kuka ba su yadda da Allah ba, suna suma. Mu da muka yadda da Allah.
Ai duka hukuncin sun ce mai harshen damo ne da kotun.
Harshen damo wannan zancen ina ma daman yake? Ai su ne harshen daman. Ai dan Kwankwasiya shine harshen damo.
Daga bayanan da suka fita jiya Kai sun riga sun shigar da ƙara kotun kolin nan kuma da hukuncin da na farko wanda ya nuna cewa suke da nasara.
Cewa me? Da can ba da can Na ce da kai a farkon ma ba su bayar ba, ana kotu ma ba su je appeal ba, aka koro su. Alhaji, sun gama. Duk wata barazana da za su zo su yi, su yi. Kuma duk ran da suka ce za su fito, ai mu ma za mu yi gangan ko za mu zo mu kwana, za mu nemo miliyan miliyan kaza. To ina kira da 'yan jam'iyyar APC, duk ran da aka ce za su fito, in su miliyan 1 ne, mu fito mu miliyan 2.
Ku fito ina?
Duk abin da suka fito yi, ko addu'a ko zanga-zanga, shege ka fasa.
Suna da gwamnatin kuma.
Ayo, gwamnatin ta ubansu ce, duk da ba a zagi a rediyo.
To amma Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, batun da kuke na cewa shi Injiniya Abba Kabiru su ba dan jam'iyya bane, ya ce ai takarar 'yan majalisun tarayya, jihar da sanatocin nan gaba ɗaya ma ya riga su shiga jam'iyyar NNPP, amma su dukansu ba wanda aka karɓi kujerarsa a bisa.
Su ma an je Supreme Court lauyoyi za su yi ƙari da za a dawo da kujerunmu gaba ɗaya kaf.
To kai me yasa baka yi ƙara akan cewar ɗan takarar majalisar?
Ba ni zan yi ƙara ba, lauyoyi ne za su faɗa ga wani balli ya taso, sai su soka kalma in taso ko kawai sai kowa ma sai rasa.
Maganar shari'a ko ba ta zo ƙarshe ba tunda an je.
Ayo kuma Alhaji, akwai shari'a ta Allah fa. Allah ne zai baka, ya za ka yi?
To Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, saboda yanayin lokaci, a ƙarshe me za shi da?
Abin da zan faɗa shine, ni dai ina kira ga 'yan Kwankwasiya ku sallami matasa. Wannan badakala da kuke da ɗiban kayayyaki, muna kuma gargaɗi da bankuna da kuma su 'yan kwangila, muna kallon su. Kuma kada mun bayan ka zo nan kana tare da gwamnati kuma ka riƙa wa Gawuna waya ko Garo kana cewa ai gashi dama mu namu ne, sana aka yi kashi mu raba aka yi. Muna kallo. Duk abin da za ku yi, ku tsaya tsakaninku da Allah, ku taimaki waɗanda suka yi wahala. Wayannan matasa, maimakon ku zo ka kira mutum ya sa gajeren wando ya ce ya fito soja, ku yi ƙoƙari yanzu ana ɗaukar sojoji, duk ku tura su ɗauki su tafi aikin soja, wani ya tafi ɗan sanda. In ma ban samu ba, mu aikin gwamnatin tarayya ne, duk su taho su kawo takardunsu. Nasiru Gawuna idan ya zo zai sa sama musu aiki su samu abin yi. Amma dai yanzu tunda akwai ita Awalaja, Akwai alwajuda a gurinsu, lalle su sallame su. Lalle lalle ku sallame su, ku daina yaudarar su. Ƙarya ta riga ta ƙare. Duk wani abu da za a tsara na a yi zanga-zanga, kar ka ko ina, kar ka je ko ina, kai zaman ka, su sallame ku.
Neman haƙƙi ne ba.
In sun san da haƙƙi ne babu kai sata, kuma Allah ya taimake ka sata ta tabbata, alƙali ce kana da gaskiya, ka ce haƙƙi. Ba su da wani haƙƙi ko ɗaya. Ba su ci zaɓe ba, ƙuri'a suka saka ta sata, Allah ya kawo yadda aka yi kuma ta ƙare. Saboda haka muna kira ga dukkanin 'yan jam'iyyar APC na jihar Kano, kada wani yi musu barazana, kada wani ya ji wani mai mutum ya wata magana a guro, ka yarda Allah ne mai yi. Idan aka kashe ka, ka yi shahada. Wanda ya kashe ka shine da alhaki, kai ka zama ɗan aljanna, shi ya je ya zauna. Kuma na faɗa na ce Kwankwaso yana so ko baya so, in babu watan mutuwa da tsufa, wata ran sai ya zama abin tausayi, sai ya nemi abokin fira, sai ya tuna da irin abubuwan da ina zalunta al'umma, sai ya tuna da inda ya lalata matasa, inda ya lalata musu ƙwaƙwalwa, inda ya kawo rashin ɗa'a. Uba zai raina babansa, yaro zai raina babarsa, yaro zai raina wansa, saboda Kwankwasiya, saboda jan hula. Ubangiji Allah muna roƙonka, Allah ka shirya su. Su kuma da suke sa su, in za su shiryu Allah ya shirye su, idan ba za su shiryu ba, Allah kai ka san inda za ka yi da Kwankwasiya a jihar Kano, kuma ka yi mana maganinta. Allah kuma muna gode maka, kuma Allah muna roƙonka, Allah ka daɗa nisanta ta da mu da al'umma jihar Kano. Shi kuma Nasiru Gawuna da Garo, ku kula da masoya. Yanzu abu ya zo, mutane za su zo su bebe ku, a suka ga wancan, a ce wane ya yi laifi, a ce wane ya yi laifi, a ce wane ya yi kaza, a ce wane ya yi kaza. To yanzu Allah ya ba ku girma, duk abin da za a faɗa ku ce kun ji, ku duba ku ga abin da Allah ya yi daidai. Ran da aka ce an tabbatar, ran nan ku biyu za a rantsar, da gwamna da mataimaki. Duk wanda zai zo zai ce zai zo kusa, ku biyu Allah ya ɗora wannan nauyin. Ku haɗa kanku, ku zo a taimaki al'ummar jihar Kano, mu haɗa kanmu a jam'iyyar mu ta APC, kowa a zo a taimake shi, kuma ai addu'a da mu da ku, Ubangiji Allah isa kowa ya amfana da al'umma da addinin mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.